'Yan uwana 'yan Najeriya, wannan saƙo ne zuwa ga Malam Nasiru El Rufai. Jiya na ji hirar da aka yi da kai, na gama bidiyon ɗin wanda kai da BBC Hausa. Kana zagin dattawanmu na Arewa, kana cewa Arewa ba dattijo. In akwai dattijo a Arewa, to ku ne gwamnoni. To ka sani fa, an zo gurin da ba za mu barka ka yi mana ɗibar rashin albarka ba. Ka zagi kowa a baya, yanzu ka dawo duka Arewa ka ce ba dattijo. To in ba dattijo a Arewa, a kudu ne akwai dattijo? Malam Nasiru El Rufai, ina so ka sani fa, yanzu kowa ya san ka, kowa ya san meye matsayinka. Mu ba yara bane. Inda kace kana da shekara 63, inda shekaran ka 63 ne, ni baka haife ni ba, kusan 50 nake nema. Ka zo ka zauna ka ce wa duk Arewa, duk faɗin Arewa nan ka ce ba dattijo, sabida ka ɗauko tallan gunki Annabi Nuhu, ku sayi abin da ba zai amfane ku ba. To an kiyaye Tinubu. Mun san ka fa, mun san tarihinka. Duk tsoronka ba wani abu bane, shine kada Atiku ya zama shugaban kasa. Kuma wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ina son ga maka, Malam Nasiru Rufai, sai dai ka mutu da yardan Ubangiji, da yardan Allah, da girman da ya ma manzon Allah, sai Atiku ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ko ka mutu ko kai rai. Ai mun san damuwanka, mu ba mu san ka ba. Ai Atikun nan shi ya ɗauko ka, ya kawo ka, ya saka ka a gwamnatin Obasanjo, aka yi maka minista, Malam Nasiru. Bayan an maka ministan Abuja, kama mutane walakanci, iya walakanci, ka tsaya ta wasu, ka tafi ka zo da Atiku ya yi fada da Obasanjo akan third term, bai da ta zarce ba, kai tsalle ka koma gurin Obasanjo, ka fara cin mutuncin Atiku. Da aka kare wannan third term ɗin bata yi nasara ba, Atiku ya wargaza ta. Da 'Yar'adua ya karɓi mulki ka gudu. Mai sa ka gudu? Ka tsaya mana. Ba san da 'Yar'adua ya mutu ka dawo Najeriya ba. Obasanjo ya ɗauko ka, ya dawo da kai, ya kawo ka, ya gabatar da kai a gaban Goodluck a yi maka mataimakin shugaban ƙasa. Goodluck ya ƙi, ya ɗauko Namadi Sambo, saboda ya san halinka, ya san yadda kake cin kafan mutane, ya san munafuncinka. Wallahi a Arewa, Nasiru El Rufai, ba a taɓa munafukin mutum irinka ba. Ka tashi ka koma ka fara faɗa da Goodluck, ka zo ka shiga camp ɗin Buhari. Aka zo da kuɗin Atikun, kobo kana da shi, Nasiru? Da kuɗin Atikun da kake zagi da shi aka yi kamfen shi Buhari ya ci zaɓe. Sau nawa Buhari yana tsayawa? Bai tsaya tuturi ba ne? Da kafa muke tafiya tun daga Benue, ya tako da kafa ya zo ya bi nan ta Taraba haka har Yola, akan mota yake yawo shi Buhari. Sanda su Atiku suka shigo, 23 bai ci ba, 27 bai ci ba, 211 bai ci ba, sai 215 tukunna da su Atiku suka mara masa baya ya ci zaɓe. Yanzu ka zo saboda kaga Tinubu ba zai ci zaɓe ba, ka duba duk Arewa ka ce ba dattawa, har kana wani tsamewa bayan ka gama zagin Aso Rock ɗin. Wa kake zagi? Ba Buhari kake zagi ba? Ka ce ba da Buhari kake ba, da wa kake kai? Kar ka mai da mu yan iska mana, Nasiru, kar ka mai da mu yan iska mana. Wa kake zagi in ba Buhari ba? Kana mai da Buhari soɓoliyo kenan, bai san komai ba, yana matsayin shugaban ƙasa. Ka ce akwai wasu a cikin fadar shugaban ƙasa, kuma shine shugaban ƙasa. Me kake nufi? To wallahi tallahi, Nasiru, ka kiyaye mu. Atiku sai ya ci, kuma sai ka bar ƙasar nan. In ka ce kai ɗan iska ne, 29 ga watan 5 2003 nan ta same ka a Najeriya. In ka ce kai ɗan iska ne, za mu gwada maka ko wani ɗan iskan a gaban ka. Ka dube mu, duk iyayenmu suna Arewa, ka ce babu dattijo a Arewa saboda Bola Tinubu. Bola Tinubu, walakancin da ya ma 'yan Arewa a Lagos, ka manta? Har da ka ce wai ku gwamnoni ku ne shugabannin Arewa. A ina kuka zama shugabannin Arewa? Ana kashe mu. Kwanan nan, kwanan nan, kwanan nan aka zo 'ya'yan sarkinmu guda bakwai, guda takwas da matansa aka ebe su. Waye magana a cikin ku? Waye magana a cikin ku? Ana kashe mutane a Katsina, ana kashe mutane a Kaduna, ana kashe mutane a Zamfara. Yaushe ka fito ka taɓa yin magana? Kai ɗin nan, Malam Nasiru Rufai, kai ka dinga zuga Buhari sai an cire subsidy na man fetur. Ka ce baka ga amfani shi ba. Yanzu ka zo ka ce wai scarcity na man fetur ya dame ka. Wallahi ƙarya kake, akan Tinubu kake yi. Kuma mu an sha mu mun warke wallahi. Ko Buhari kuka ɗauko yanzu kuka dawo da shi, ba za mu zaɓe shi ba. APC da ita muke yi. Har da zaka ce wai wannan policy da Buhari ya kawo ba Buhari bane, Buhari ne ya kawo ta, ba APC bane. Me APC, me Buhari, duk abu ɗaya ne. Ka ɗauke mu jahilai ne? Me gwamnati? In an ce gwamnati, jam'iyyar da take gwamnati, duk abin da ya faru ita za ta ɗauki nauyin wannan abin da ya faru. Har za ka ce Buhari daban, APC daban. Don haka wannan abin da aka kawo, wallahi kai da Ganduje ku kiyaye mu, wallahi kai da Ganduje ku kiyaye mu.
In dai arewa kake, ku kiyaye mu. Kaga yan iska marasa mutunci, mutanen banza, ba ku da albarka, ba ku san mutuncin dattawa ba. Kai wa ka girma? Shekaran ka kana cewa 63, to wa ka girma? Kana wani abu, shi sai Allah ya maka dan cukul cukul da kai saboda masifan da yake ranka da bakin cikin da yake ranka. Nasiru, wallahi ka kiyaye mu. Wallahi in muka sake jinka ka taɓa wani dattijo a arewa, za mu maka daga daga. A arewa nan malaman mu suke, su ba dattawa bane? Mai sa ba kai classifying ba? Ko shikenan mu in kun yi arrangement na ku cewa za ku mai da mulki kudu, a APC kuka yi. Mu yan PDP ne, ba mu a APC. Shikenan sai mu je da ɗan NNPP da ɗan PDP da ɗan Labour duka su shiga su yi ra'ayinku. Ku je kuwa APC ku mai da mulkin kudu mana. Uban waye hana ka mai da mulkin kudu? In kun fasa mai da mulkin kudu, kun raina Allah. Ku je ku mai da mulkin kudu. Ba da ƙuri'ar mu bane, a arewa ƙuri'ar take. Kuma wa billahi lazi, na rantse maka da Ubangiji, ba za mu zaɓi Tinubu ba. A arewa Tinubu ba zai ci ko jiha ɗaya, Tinubu ba zai ci zaɓe ba. Kaduna ma Tinubu ba zai ci ba. Kwa samuwa masifa. Ga mu nan layin banki, je kwana ne a banki ban samu kuɗi ba, da kuɗi na na je na saka a banki ban samu ba. Ka zo kana wani magana. Ku kuka shirya wannan abin ɗin saboda kun ga wato yanzu ranmu ya ɓaci, kwa zo ku cire kanku a ciki. Ƙarya kake yi wallahi. Don haka muna nan da ku. Allah ya kawo ranar zaɓen, mu ga uban da zai zo arewa ya ce a yi Tinubu, mu karɓe shi. Tinubu har mu za ku zo ku cuta da Muslim Muslim ticket. Fatiyan Tinubu, fatiyan da Dino Melaye yake tafi na Tinubu. Tinubu fatiya bai iya karantawa ba. Kwa zo ku kawo mana wasu rubabbun mutane ku saka su. Daga fara kamfen zuwa yanzu na ƙirga Tinubu ya yi blunders kashi 15, 15. Ya kira Atiku Senate President, ya kira Atiku gwamnan Anambra, ya ce za a mai da karatu university 8 years. Ya taɓa ganganu bula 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 bula, Buhari Buhari shegege, Buhari APC PDP. Mutumin da baya iya tunani, mutumin da duk bayan awa 2 bacci yake kama shi, ya kama gengedi. Ga Najatu ta fito ta tona muku asiri, ta ce ta je tana meeting da shi a cikin kafin awa 1, minti 30 ya yawa ya kama bacci, ya ce bai da blueprint. Ka zo ka ce mu zaɓi wannan, ƙarya kake. Har da zaka rantse, wallahi tallahi ni ba na neman mulki, ai na ce ba zan yi ba, Tinubu ya ce sai ya saka ni a mulki. Kai ai Rufai, kun ci uwarku kai da Tinubu. Kaga mutanen banza. Ka zo ka duba duk arewa wannan ka ce mu ba mu da mutunci, mu ba mu da dattawa. To mu zuba mu da kai wallahi. Wallahi mu zuba mu da kai, sai an karɓi gwamnati a nan zaka gane baka da wayo. Dan iska, ka tsiyata mutanen Kaduna, ka tsiyata su gaba ɗaya, ka kori yaran su a makaranta.